Karatu na 141, Kurkukun Lokaci. Sirtacciyar duniyar garin Abd. Taron ya maimaita suna cike da mamaki. Wani ne lokaci na farko da ya taɓa sanin wani abu mai kama da wannan. Hasali ma tabbas bai taɓa sanin akwai wata duniyar ba. Banda haka kuma bai ma taɓa sanin ita duniyar ba tana da matuƙar kusanci da inda yake. Domin dai har yanzu ma shi yana ji a jikinsa kawai wani ɗaki ne ya shiga. Ya wuce ta jikin bango sannan kuma ya bayyana a wannan waje. Za ka iya cewa wani abu ne mai matuƙar jan hankali. Zan maka bayani dalla-dalla, amma abin da nake so ka fahimta shi ne dukkanin abubuwan da ka sani a da a yanzu ka ajiye su. Ka yi kamar ma ba ka taɓa sanin komai ba sai yanzu. Wannan duniya da kake gani duniya ce mai zaman kanta, wadda kuma a da ni ma nake tunanin tana da alaƙa ne kaɗai da garin Abd. To amma yanzu abin da yake bayyana a gare ni shi ne kamar girman wannan duniya da matsayinta girma ne na duniyar da muka baro. Kuma akwai yiwuwar duniyoyin guda biyu sun samu ne daga abu ɗaya, kuma guda ɗaya ce kaɗai a cikinsu za ta iya rayuwa. Ragowar da ita da mutanen da suke cikinta gabaki ɗaya za ta tarwatse. Abin da ya kawo mu yanzu kenan, mu yi bincike cikakke akan wannan duniya, mu gano dukkanin abubuwan da suke faruwa. Waccan mace mai suna Minarita da ita da dukkanin mayaƙan da suka shigo garin Abd da abubuwan da suka faru sun taso ne daga cikin wannan duniya. Aikinmu a yanzu shine mu yi bincike, mu gano dukkanin abubuwan da suke faruwa, sannan kuma mu tabbatar da cewa mun hana waccan mace mai suna Minarita sarrafa garin Abd. Wataƙila tuntuni ka kula, banda ni waccan matar tana iya sarrafa garin na Abd. Ina so na san yaya aka yi take yin haka, ta wace hanya take yin haka, kuma na hana ta yin haka. Amfaninka ka taimaka min wajen yin wannan aiki. Wannan lokaci ne wanda Abdin yake gani bai kamata ya tsaya yana yi wa Tairen wayo ba ko kuma yana yi masa wani ɓoye-ɓoye. Ba don komai ba kuwa saboda za ka iya cewa rayuwar Tairen gabaki ɗaya tana hannunsa. Sai ya ga dama sannan Tairen zai shigo cikin kurkuku. Daɗin daɗawa, hannu biyu sun fi hannu ɗaya. Wataƙila lokacin da Tairen zai ɗauka yana yin bincike, idan da a ce shi kaɗai ne a yanzu da zai haɗu da shi da Abdin, za ka ga cewa dole wannan lokacin zai ninninku. Daɗin daɗawa, Abdin yana ji a jikinsa tabbas akwai wata gudunmawa ta musamman da Tairen zai taka a wannan tafiya. Saboda haka iyakacin yadda ya jawo saurayin da wuri cikin jikinsa, iyakacin taimakon da zai samu. Abdin ya ja dogon numfashi ya kuma ci gaba da masa bayani akan abubuwan da Minarita ta gaya masa, akan bayani na wancan mutumin da ake kira da The Pope da kuma abin da ya faru na Universal Rewind. Kusan za ka iya cewa sun ɗauki sama da awa guda Abdin yana yi wa Tairen bayani, duk da cewa ba komai yake bayyana masa ba, to amma abubuwan suna da yawan gaske. Suna ƙara daɗewa a cikin duniyar, Tairen yana ƙara jin kansa yana juyawa. Kusan irin yanayin yadda Abdin ya ji, shi ma haka yanzu Tairen yake ji. Kusan dukkanin wanda zai ji wannan labari a lokaci na farko, tabbas zai ji irin wannan yanayi. Da farko za ka fara jin kamar ma dai labarin tatsuniya ce kawai ake gaya ma. Kafin kuma a hankali bayanin ya fara shiga kanka, ka fara ganin tabbacin abin tunda yake dai ga duniyan nan kana gani. Komai ya riga ya bayyana a matsayin zahiri a gaban idanunka. Duk yanayin yadda zuciyarka ta yi na ta ce labarin ƙarya ne ta ture shi daga cikin kanka, ba za ka iya ba. Abdin ya gyaɗa kai, domin za ka iya cewa ya fi kowa sanin yadda Tairen yake ji a cikin kansa. Wannan maganganu da Minarita ta gaya mana, muna buƙatar mu ƙara bincike a kansu. To amma da ni da kai a yanzu ina ganin mun san cewa tabbas akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan zance nata. Abin da ya kamata mu yi shi ne mu gano haƙiƙanin abin da yake faruwa Da yadda take iya sarrafa garin da ma dukkanin wani tsatso na shi wancan sarkin. Shin ita kaɗai ce take iya sarrafa garin ko kuma su ma suna yi, kuma ta wace hanya? Shi ne binciken da za mu yi a yanzu. Garuruwan mutane suna da nisa daga nan inda muke. Saboda haka ba ni da tabbas akan ko za mu iya zuwa gari na farko ba tare da mun ɓata kwanaki da yawa ba. Kuma ban da haka, kamar yadda na gaya maka, wannan duniya tana cikin kurkukun lokaci ne na tsawon awa 24. Saboda haka za mu gwada a yanzu. Idan ba mu iya ba, dole sai mun koma mun taho da Ayak. Ka gane? Ayak yana da fasaha wadda za ta ƙara mana sauri matuƙa. Zarar muka zuƙi sinadarinsa cikin jikinmu, za mu iya tafiya mai nisan gaske. Idan ma kuma sinadarin nasa ba zai ba mu wannan dama ba, tunda yake a wancan lokaci da na yi amfani da fasahar, ni ma ina da fasahar. A yanzu kuwa ba lallai sinadarin nasa ya iya shiga jikinmu yadda za mu yi amfani da shi ba. Saboda haka shi Ayak ɗin zai iya amfani da fasahar tasa mu ƙarasa can wancan gari. Ina ji a jikina ba lallai ma dukkanin bayanan da muke nema mu same su a cikin garin ba. Wataƙila sai mun kai ga ragowar garuruwan da suke cikin wannan duniya. Tare ya gyaɗa kai tare da jan dogon numfashi. Za ka iya cewa yana da tambayoyi da yawa, to amma kuma ya ma rasa ta ina zai fara. Ka ajiye tambayoyinka, in ji Abdin. Kasancewa Abdin ya san cewa idan ma ya yi masa bayani ba lallai ya fahimta ba, kuma dukkanin yawan bayanin da zai masa dole zai ci gaba da yin wasu tambayoyi. Kuma shi kansa Abdin a yanzu ba komai ya sani ba, hasali ma abubuwan da ya sani ba su kai abubuwan da bai sani ba yawa. Fasahar izza babu wata hanya da za ta ƙara wa mutum sauri kai tsaye idan dai banda ta hanyar ƙara masa yawan izza. Saboda haka a halin yanzu sai dai Abdin da Taren su yi amfani da asalin fasahohinsu na sauri wanda suke da su. Abdin yana da fasaha irin su Photon Jump da kuma sauran fasahohi na walƙiya wanda suke ƙara masa sauri. Shi ma Taren yana da hatimai, yana kuma da fasaha da ake kiranta da reverse return scroll, wadda za ta iya sawa ya yi tafiya mai nisan zango a lokaci guda. To amma kuma a halin yanzu, tun da wannan ne lokaci na farko zuwansa wannan duniya, kusan idan ya yi amfani da wannan fasaha babu abin da za ta jawo banda ya ɓata. Bayan ɗan lissafi suka jere dukkanin fasahohinsu na sauri da suke da su, kuma a ƙarshe Taren ya gano cewa babu wata hanya da zai fi amfani da ita wajen sauri banda dai amfani da wannan mayafi wanda yake amfani da shi tun ma kafin ya shiga matakin sammai. Mayafin yana iya sawa ya tashi sama, kuma a lokacin ma da yake matakin jemai, mayafin ya ba shi dama yana yin sauri irin sauri na sammai. A yanzu kuwa da ya shiga matakin sammai, tabbas mayafin zai ƙara ninninka saurinsa. Daɗin daɗawa, tunda suna tare da Abdin, Abdin zai ƙara masa sauri. Saboda haka dai su biyun a take suka tashi sama suka kuma nufi wancan gari na farko wanda Abdin ya fara zuwa. Tsawon lokaci suna tafiya kafin su ƙaraso wancan kogi. Abdin yana so su ɗan tsaya domin dai Taren ya ƙara wasa fasaharsa, to amma kuma za ka iya cewa tuni a wannan lokaci sun haura kusan awa 10 suna tafiya. Saboda haka idan dai suka ci gaba da tafiya a haka, zai yi wahala su ƙarasa wancan gari kafin dare ya yi. Suka ƙara zage dantse suka ci gaba da tafiya tsawon awanni. Sai dai kuma har zuwa sanda rana ta faɗi ko kaɗan ba su fara hango garin ba. Abdin ya cije haƙura. Tabbas ya san cewa wannan tafiya ce mai nisan gaske, domin ko ba shi ne lokaci na farko da ya zo ba. To amma daga wancan lokacin zuwa yanzu Abdin ya ƙara ƙwarewa daɗin daɗawa, kuma yana da fasahohi manya. Banda wannan, a halin yanzu Abdin yana amfani da domain. Duk da yake cewa domain ɗin fasahar Izza wadda take matakin rank S a yanzu da Abdin yake amfani da ita ba wai fasaha ba ce ba ta sauri. To amma kuma tabbas domain yana baka iko akan dukkanin kewayen da kake ciki. A duk lokacin da Abdin da Taren suka ƙaddamar da domain ɗinsu, kusan za ka iya cewa ba ma wai kaɗai fasahar rank S ɗinsu ba, Sauran fasahohinsu ma suna ƙara ƙarfi. Saboda haka Abdin ya yi tunanin idan suka haɗa domain ɗinsu guda biyu da kuma sauran fasahohinsu, tabbas saurinsu zai ƙaru na sama da gaban misali, wanda zai ba su dama su yi tafiya mai nisan gaske. Eh, tabbas saurinsu ya ƙaru kamar yadda Abdin ya tunani. To amma kuma ko kaɗan ko kusa bai kamo ƙarfin saurin da Abdin ya amfani da shi ba a wancan lokaci da ya zo ya amfani da fasahar hasken walƙiya. Tuni rana ta faɗi, to amma kuma har yanzu ba su ma fara hango wancan gari ba. Suna tafiya suna hira suna kuma ƙara nazarin wannan duniya. Lamarin da ya sa za ka iya cewa tafiyar ba su ga nisanta ba sosai. To amma kuma dai don lokacin da Abdin ya ɗaga kai ya ga baya hango wancan gari ko alamunsa ma baya hangowa, sai ya ji cewa zuciyarsa da karsashinsa ya yi ƙasa. Hasali ma har yanzu ba su ƙaraso waccan sahara ba wacce za ta kai su daji na gaba wanda shi kuma zai kai su wancan gari. A hankali a hankali suna ci gaba da tafiya, dare yana ƙara yi, Abdin yana ƙara ɗebe hasu. Kai har dai ƙarfe 3 na dare ta yi ba su ƙarasa waccan sahara ba. A hankali sai Abdin ya fara fuskantar tabbas irin nisan tafiyar da ya yi ba fa kaɗan ba ce a wancan lokaci da ya amfani da fasaha hasken walƙiya. Wataƙila yana sama a lokacin yana tafka gudu. Ya ɗan yi ƙiyasin nisan tafiya. To amma kuma duk da haka za ka iya cewa sai yanzu da ya zo da ƙafarsa da kansa yake tafiya. Tukun sannan ya ƙara gane irin nisan tafiyar da ya yi. Kusan komai dabarar da zai yi amfani da ita ba fa zai iya kaiwa saurin waccan fasaha da ake kira da hasken walƙiya ba. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai ya kuma nemi da su tsaya a daidai wajen da suke. Daga can nesa yana iya hango waccan sahara, amma kuma bayan sahara ita kanta akwai wani dajin kafin ma su ƙarasa wancan gari. Hakan yake nuna fa tabbas ba za su iya ƙarasawa garin ba kafin dai a juya wannan kurkuku. Suka zauna a wajen suka kafa tenti, suka kuma shiga ciki. Suna hira ƙarfe 4 dare ta yi. A take dukkaninsu jiri ya ɗebe su, ganinsu ya ɗauke kuma a lokaci na gaba da suka buɗe ido sun koma baya, lokaci ya yi jifa da su, sun dawo daidai wancan daji inda suka fara bayyana. Ranar ta ƙara juyawa, kurkukun lokaci a wannan garin ta juya zuwa baya. Ga dukkan alamu har yanzu Abdin fa bai daina raina waccan fasaha da ake kira da hasken walƙiya ba. Akwai yiwuwar ma ba zai ƙara samun fasaha da ta kai ta sauri da gudu ba. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, sannan ya riƙe hannun Tyron ya kuma ja shi suka fice daga cikin wannan duniya. Dukkanin wani tsimi da dabara da dukkan alamu ba zai yi aiki ba a gaban fasahar hasken walƙiya. Babu abin da yake buƙata banda dai ya kirawo Tyron su kuma yi amfani da fasahar idan dai har suna so su ƙarasa wancan gari. A lokaci na farko tun bayan mallakar fasaha matakin rank S, Tyron ya fara jin wata ‘yar damuwa a cikin ransa. Shin dukkanin ƙarfin wannan fasaha tasa yana iya karanta tunanin mutum, yana iya cutar da ruhin mutum, kuma daɗin daɗawa yana iya zuƙar izzar mutum cikin jikinsa. Shin ana nufin a ce duk da haka bai kai matakin Ayak ba kenan? Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, ya fahimci cewa kowace fasaha tana da nata ɓangaren. Shi ma abin da zai iya, Ayak ko zai mutu ba zai iya ba. Saboda haka dai kawai abin da yake buƙata ya yi shi ne ya yarda cewa kowa a cikinsu akwai nasa ɓangaren. In dai sauri ake nema, to fa tabbas sai an nemo ta Ayak. Idan kuma ana neman fasaha ce, zunzurutun fasaha, sarrafa izza mataki na biyu, karanta tunanin mutum, to shi ma sai an neme shi. Saboda haka dai a yanzu dole yana buƙatar ya miƙa wannan ragama a hannun Ayak. Sai dai kuma fa idan bai yi da gaske ba, akwai yiwuwa a wannan tafiya Ayak sai ma ya fi shi amfani. Domin tuntuni ya riga ya fuskanci cewa Abdin zai ma iya yin wannan tafiya ba tare da shi ba, kuma ya kira shi ne saboda dai ya zama kamar idanunsa a lokacin da zai rufe ido. To ko idan bai yi da gaske ba, a lokaci na gaba da za a yi wannan tafiya ba lallai ma Abdin ya kira shi ba.
Wataƙila a yanzu Abdin ya kira shi ne kawai saboda a yanzu shi ne yake da fasaha iri ɗaya da tasa. Ya girgiza kai, tabbas akwai wajen da zai nuna kansa, kuma tabbas ba zai bari ba ko da Ayak ya shigo cikin wannan tafiya ya zo ya fi shi taka rawa. Abdin yana gaba shi kuma yana bayansa, to amma kuma kusan Abdin yana iya gane abin da Tyren ɗin yake tunani, ba wai don ya karanta tunaninsa ba, sai don kawai cewa yanayin cije haƙoran da yake yi Abdin yana jinsa a jikinsa. Ba jimawa Abdin ya sa aka kirawo Juwaira. Juwaira kuma ta tura mutane suka kirawo Ayak, wanda tuni ya ma fita wajen garin yana karɓar horo. Ayak ya dawo da saurin gaske. Kusan daga lokacin da aka gaya masa magana zuwa sanda ya bayyana a gaban Abdin bai fi daƙiƙa 2 ba ce ta wuce. Dukkaninsu sai da suka buɗe ido ganin tsananin saurin da Ayak yake amfani da shi. Yana dira ya risina ya gaisuwa a gaban Abdin kafin da ya buɗe jakar tsafinsa ya kuma fito da kan mutane barkatai ya watsa su a gaban Abdin ya yi gaisuwa. Ko bai yi bayani ba, kusan dukkanin wanda yake wajen ya san waɗannan kayukan waye. Kai guda biyu da suka yi fice a ciki shine kan wannan mutumin da ake kira da suna Nuri, ɗaya daga cikin sentinel ɗin da suke yin leƙen asiri suna ƙoƙarin fallasa sirrin wannan gari. Sai dai kuma a dukkanin cikin waɗannan kayuka babu kan mutumin da Abdin yake son gani, wato XM1411. Ya ɗaga ido ya kalli saurayin, Ayak ya ɗan yi gyaran murya, ranka ya daɗe, ban samu damar kawo kansa ba, ba wai don ban kawar da shi ba, a'a, sai don dukkanin jikinsa ya gama rididdigewa a lokacin da muka kammala faɗa. Tabbas hakan yake nuna har yanzu ban gama ƙwarewa ba wajen sarrafa wannan fasaha da ka bani ita, kuma zan karɓi dukkanin hukuncin da aka yi min. Duk da yake cewa Ayak yana yin wannan furici na neman a yi masa hukunci, to amma kuma a cikin idanunsa da muryarsa akwai alfahari a ciki. Kai ka ce zaulaya ce yake yi wa Juwaira da kuma Tyren ita. Abdin kawai girgiza kai ya kuma kaɗa hannu. Muna buƙatar ka a wannan tafiya da za mu yi. Jin cewa ana buƙatarsa, Ayak ya ƙara zare ido cikin annushuwa. Za ka iya cewa ba zai iya hana kansa ba, sai da ya ɗaga kai ya kalli Tyren kamar yana so ya gaya masa cewa tabbas yana da muhimmancin da ya wuce nasa. Shi kuwa Tyren yi ya kamar ma bai kula cewa Ayak yana kallonsa ba. Abdin ba shi da lokacin tsayawa su ci gaba da kai komo, saboda haka ya miƙe ya gyaɗa wa Juwaira kai kafin dai su ukun su ɓace su shige cikin duniyar sirtacciyar duniyar garin Abd. A daidai wannan lokaci babu wanda aka bari a ɗakin sai Juwaira. Idanunta a buɗe suke, bakinta ma a buɗe yake. Tana kallon daidai wajen da waɗancan mutane suka ɓace. Shin ita kenan ita za a ci gaba da bari a baya? Tsawon lokaci tana zaune kafin ta girgiza kai ta miƙe. Tabbas ba za ta bari wannan abubuwa su ci gaba da tafiya a haka ba. Tsawon kusan kurkuku ta uku kenan, ko kaɗan Abdin bai ma ƙara tambayar ta ba akan ci gaban fasahohinta. Kuma a tsawon wannan lokaci ko kaɗan Abdin baya bibiyar ta domin ma ya ga yanayin yawan izzar da take tarawa ko kuma ma ya ƙoƙarin ƙara mata yawan izza kamar dai yadda suke yi a baya. Har yanzu tana tuna lokacin da Abdin yake kiranta ya riƙe hannunta domin dai su biyun su zuƙi izza tare. Ta rasa waɗancan lokuta, kuma ga dukkan alamu idan fa ba ta yi da gaske ba akwai yiwuwar waɗancan lokuta ba za su ƙara dawowa ba. Domin ta fi kowa sanin abin da yake faruwa, kuma ta san cewa idan da abubuwan nan suka ci gaba da tafiya a haka kuma za su ci gaba da tafiya a haka, izzar shugaban nata za ta ci gaba da yin sama ne tana yin nisa, rundunarsa za ta ci gaba da ƙara ƙarfi. Saboda haka dai ita za a yi ta barinta ne a baya. Kuma kamar yadda a yanzu ta yi tunanin Abdin zai zaɓi ruhinta bai zaɓa ba, wataƙila a gaba ma hakan ta ƙara faruwa. Dole tana buƙatar ta taimaki kanta. Idan akwai abu guda ɗaya da ta koya a gidan sarauta shine Babu fa wanda zai taimake ka, kai kaɗai ne za ka taimaki kanka. Wannan tunani yana ƙara bayyana a ranta, tana ƙara cije haƙora. Tuni waccan fasaha ta hasken walƙiya wadda a yanzu ta sa aka nemo Ayak, aka kuma yi wannan tafiya da shi a yanda ita aka batta a baya. Tuni ta riga ta koye ta zuwa matakin rank A. Kuma tuntuni Abdin ya riga ya ba ta hatimin waccan fasaha na matakin rank S. Abin da kawai take buƙata ta yi shi ne ta koyi fasahar. To amma kuma ta fi kowa sanin cewa wannan aiki ya fi sauƙi a baki. Tabbas aiki ne wanda yake da matuƙar wahala.